Ready ko? To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, masu kalmar sauraron mu a faɗin duniya a koda yaushe. Wanda kuke tare da mu, kuke bibiye da mu a faɗin duniya. To, a yau ma gani ga Muhammad Sani Gidan Dare, ga kuma Injiniya Jamilu wato Manumfashi, ga kuma Jama'a Dambe Kano, wanda muka saba kawo muku sharhi akan wasannin dambe. To, alhamdulillah, a yau za mu ɗan tattauna muku sharhi akan wannan wasan dambe da ake yin sa a jihar Sokoto wanda ya gabata. Insha Allah rabi, a yanzu gani ga Muhammad Sani, a barin mika abin magana ga shi kuma mu ɗan ji sauran abokan aikin namu.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku. Kamar da wato shi karan kanshi Oga Musbahu ya faɗa, sunana Muhammad Sani Suleiman Gidan Dare daga nan jihar Sokoto da muke kawo muku waɗannan bayanai a cikin wannan shirin na Akasa a Faifai. Kuma wannan shine karo na biyu, shiri na biyu kenan a cikin wannan shirin wanda za mu ta kawo muku har lokacin da aka kai wasan wannan ƙarshen wannan wasar ta mota ta gwamnan jihar Sokoto, wadda ita ce karon farko da aka soma a jihar Sokoto aka yi gasa da aka aza mota, wanda ya ƙunshi ƙananan hukumomi ne. Kuma yanzu an fitar da ƙananan hukumomi huɗu, huɗu kuma suna ciki. To injiniya, bari in dawo naka ɓangare.
Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullah. Farko sunana Injiniya Jamilu Malam Fashi. A yau mun fito za mu tattauna akan ko kuma sharhi akan wasannin da suka gabata na damben mota da aka fafata jiya kenan.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Jama'a Shidambe Kano, wanda kai tsaye muna taro a wannan fili inda za mu kawo muku wasannin ta gabata jiya guda huɗu. Malam Musbahu, me zaka iya cewa?
To masu kallon mu, a gurguje abin da za mu fara cewa muku, kun kalli wasanni wanda suka gabata, musamman Muhammad Sani, mu ɗauko wasa na jiya wanda shine ya yamutsa hazo a faɗin duniya. A jiya an buga wasa wato tsakanin Bahagon Balangada, wato wanda aka buga da shi da Garkuwar Kurma. Wannan wasa mutuƙa ya yamutsa hazo kamar yadda mutane suke kallon wannan wasanni, tunda ya ɗan zo da wata takaddama wacce ake ta yi akan harkar wasan dambe. Amma Muhammad Sani, me zaka duba da cewa wannan wasa an yi shi da ƙa'idoji yadda ya kamata, da lafari da komai yadda aka tsara wannan wasanni, amma wasan ya zo da wata takaddama? Ko me Muhammad Sani zai ce da wannan?
To, Hamis Bahu, kamar yadda kai magana, ka san shi dan kallo ba a haɗa shi, ba a hana shi ya faɗi nashi ra'ayi. Amma ina an ka ce ƙa'idojin dambe a wannan wasar, kisa na ya riga ya shi Autan Balangada an buge shi, an fitar da shi, an samu nasara akan shi. In aka ce abu ƙa'idodin dambe, to da yake ka san aka ce abu sabo na ga wuri, dole mutane kafin su san abubuwan da ƙa'idodi na wannan abin, dole sai an sha wahala. Amma in dan kisa kisa na wannan an riga an kashe shi, to suna korafi akan takaniyar da aka samu na farko tsakanin shi da shi autan, ko in ce Garkuwan Kurma. Garkuwan Kurma gogewan dambe ne ya nuna mai, kamar yadda asali a baya zan ce ma irin wannan ya faru tsakanin Garkuwan Cindo da Dan Aliyu a gidan dambe na Aminu Nesta da ke jihar Katsina, wanda a tsaye shi Dan Aliyu ya suma da Garkuwan Cindo, ya ga cewa zai faɗi, za a yi abin kunya, sai riƙe suka faɗi ƙasa tare. To shi ma ɗin bayan ya yi cikin shi Autan Balangada, sai ya ɗunguza kuma ya tura. To babu ɗunguza babu turi cikin dambe, da ka tura ko da mutum ya faɗi ba kisa ba ne, so hannun shi ya hita. Kuma alƙalin wasa shi da yake gogaggen alƙalin wasa na, ba irin waɗannan 'yan biyu sha biyar na ba, ya ga abin da ake ciki. Kuma nan da yake su kuma 'yan kallon nan akwai ƙarancin gogewa na harkar dambe.
Tunda ba a saba da abin.
Tunda ba a saba da abin, irin ba a daɗe ana yi ba. Dududu yanzu dambe a jihar Sokoto bai wuce wata 3 ba za mu ce da aka dawo da shi. To kaga duk da yake can da a yi, kuma mutanen da suke adawa inda suka yi wannan wayewar yanzu ba su ne suke kallon wannan damben ba, sabbina kuma kallon da suke yi ta waya daga ciki mahi yawa sun gaza fahimtar abin da ake busawa. Ba ka je ka kuraɗe ka kalli an bugewa ne ba, akwai wani abu da ka faruwa cikin dambe wanda in baka mai da hankalinka ba, ba za ka lura ba har ka gane kuma ka kula da wannan abin. Amma kamata in mai da abin magana ɓangaren injiniya, mu ji a nashi ɓangare, injiniya, ya ka kalli wannan wasar?
To gaskiya jiya an fafata wasa tsakanin Bahagon Balangada da kuma shi Garkuwar Kurma. To lallai an fafata wasa na gani na faɗa. To amma duk da yake abin ya zo da ɗan abin ɗan canjin saɓani na rashin fahimtar yadda abin ke. Lallai damben jiya wanda ya wakana, gaskiya kisan farko wanda aka yi, akwai abin, akwai gogewa wanda aka nuna wa Bahagon Balangada. Ya kamata a ce a lokacin da aka yi damben nan ya kisa dan kisa ya kisa kam, tunda ba wai kisa ya faɗi ba haka, ya sumar da shi.
A tsaye.
To amma ya kamata shi a matsayin shi na ɗan dambe ya nuna gogewa, ya janye jikinsa.
Tunda inda ya janye jikinsa zai faɗi, shi kuma Garkuwar Kurma sai ya kama shi, suka faɗi tare. To kaga babu yadda a ba da wani a ba shi Bahagon Balangada kisa.
Lalle wannan haka ke. To bari mu koma ɓangaren jama'a.
Eh, to gaskiya ne, ni ma a ɓangare na abin da na kula da shi sosai shine dini abin da na kalla wanda alkali da tsaki ya busa cewa bayan ya zo an yi amfani da shi, an danna shi kuma ya tura shi, shine yayi haka kuma ya sa hannu ya danna cewa da ake sani. Malam Musbahu, kai ba mu ji wannan ɗinka ba.
To masu kallo
Ya mai da hankalinsa kuma ya kalla tun da cewa yanzu dambe ya canja daga inda aka san shi, yana bin ka'idodi. Duk wasan da aka ce babu ka'ida, kamar yadda za ku gani a wannan gida gaba ɗaya, ga sponsor an fara samu, ba wanda zai kashe kuɗinsa ya fitar da banners ko ya fitar da wani abu ya kafa yanzu kuma ya kaddara cewa a gidan wasa da a dinga samun misconception, mutum a ce bai gane ba. Tunda duk wasan da aka ce akwai ka'ida, ma'ana akwai alƙali da suke da zai busa, to shine abin da ya gani shi zai busa, kuma ya kamata mutane su kalla.
To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Sakamakon ku biyo mu.